Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Rana Wanka, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, Rana Wanka na wannan sati ya shiga yayi, domin na tabbatar da cewa jama'a sun san da cewa yanzu matasa sun yunƙuro, ba su ɓangaren komi sai su dai wai sun isa ko kuma sun kawo ƙarfi, su ma suna son mulkin Najeriya. Yau abin da za mu tattauna kenan. Yau muna son mu diba tasirin matasa ga zaɓen shugabannin Najeriya na shekara 2019. Kamar da muka saba, mun samo wata dai matashiya wadda za mu tattauna da ita akan wannan shiri. Amma kafin mu je gare ta, bari mu yi mu da muka saba, mu gewaya mu tambayi 'yan arewacin Najeriya su shi menene ra'ayinsu game da shugabancin Najeriya. Sun yi son matasa ko kuma dai dattijai?
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka,
Ana cewa abin da babba ya hango, ƙarami ko dutsen dala ya hau bai hango, amma ba yanzu ba, saboda yanzu kan matasa mun yi ƙarfi a kishin ƙasarmu. Kuma na ga idan dai za a ba wa matasa dama a wannan siyasar, muka shiga political platform, za mu yi abin burgewa sosai.
A yanzu ma in ka tsaya ka diba, Faransa tana cikin ƙasashe na duniya wanda ake ji da su, amma shugaban ƙasar su ɗan shekara 39 na. To me zai sa ba za mu yi koyi da ire-iren haka nan ba, domin mu kawo matasa su ci gaba a jihar Najeriya?
To gaskiya tsakani da Allah, idan za a yadda a mu matasa mu taka ruwan gani, ya kamata mu ma a ba mu dama domin mu fito mu ma mu yi rawan da ya kamata a yi.
Gaskiya ana tunani har yanzu ci gabanmu ba ta kai da za a ba wa matashi jagorancin Najeriya ba.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka,
To madalla, kamar da ne muku alƙawali, yau mun gayyato wata matashiya wadda kuma suna cikin waɗanda sun ka ɗaukan kansu cewa dai su sun kawo ƙarfi. Yau masu kallon mu, muna tare da Hajiya Rukayya Muhammad, wadda Hajiya Rukayya Muhammad wato mataimakiyar coordinator ce ta wani wato NGO, ko kuma a ce ƙungiyoyi masu sa kai da kai, wadda ake ce ma Youth for Efficient Leadership Initiative, wanda suka ce ma YELI. Rukayya, muna miki barka zuwa a cikin shirin Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ci ba a ɓoyin cibi. To masha Allah. A Hajiya Rukayya, kamar da muka ce, yau muna son mu tattauna akan ku matasa da kuma hankurin da annan kuna ƙoƙari na ganin cewa kun anshi mulki ga gare mu. Kuma kwanan baya kowa ya ji irin labarin, ko kuma yana sanar da irin ma wani doka da shugaban ƙasa ya samu hannu na cewa wai ba ku yi yaranta ga mulki ba. Ke shugaba ce, ko kuma a ce mataimakin shugaba ta wannan wato wannan ƙungiya wadda zan iya fassarawa da in ce matasa masu hankorin wato neman ingantaccen shugabanci a Najeriya. Shin wai me za ki mana magana, me wannan ƙungiya taku take nuhi, kuma menene manuhohinsu?
Manufofin mu dai gaskiya biyu ne zuwa uku. Na dai farkon dai, muna son dai matasa da su san 'yancin kansu, su farga daga bacci ma bacci suke yi. Saboda muna so mu yi attending some certain level of potential wajen siyasa da kuma shugabanci.
Ingantacce mai amfani. To na biyu kuma muna son matasa, akwai abin da muka ce ma involvement, youth participation in politics. Muna son matasa su samu dama sosai a cikin siyasan mu na yanzu kuma comes 2019 insha Allah. Na uku kuma muna son ne ko da dai matasan ba su kai ba, mu da ba a cire shugabancin presidency da amma tun daga councilorship zuwa governorship a misali, muna so gaskiya matasan mu su dan shiga ko dai ba da yawa ba. To shi yasa muka kafa wannan ƙungiya, saboda muka mu san cewa matasan mu are fully participating a cikin siyasan da zai zo 2019.
To a wato kina son ki ce min can dori matasa ba su cikin harkar siyasa, sai yanzu ne kuke son ku sa su, ko da ina so in gane?
Wani am matasa cikin harkar siyasa, amma abu da muka tsaya muka duba shine ana amfani da mu, dan babu za a ma a yi zaɓe a kai ƙarshe babu matasa a ciki. Da mu ake da ake dama ake komai, amma by the time maybe muka tsaya muka dage, aka kasa aka raba, aka kai matasa, muka dage aka samu abin da ake so, to kuma gaskiya mun zama shara.
To wani zai mamakin a ce kun hankoro ku dai kuna son shugabanci. Shin matasa anya shugabancin ya kamace ku, ko a'a abubuwan da ya kamata ku yi waɗanda a daidai shekarunku na aje a yi karatu ku ƙware akan wasu al'amura domin ci gaban ƙasa?
Akwai abin da tun muna yara ake cewa matasa su ne yara manyan gobe, ma'ana leaders of tomorrow. To mu dai tun muna ƙana nan muke jin wannan slogan din ba da yawa ba. To yanzu like yanzu a misali, tun da aka kafa democracy 1999, akwai wanda ke cikin offices har yanzu, tun ma ban ma wayo, maybe muna primary school, wasu mu, wasu ma ba a haifa ba, wasu ma suna secondary school, haka nan suke cikin offices har gobe suna cikin office. So irin wannan abu muna son gaskiya mu samu canji akan shi.
To wani zai so ya tambaye ku, shin wai ina kuka ɗauko wannan salo? Nan a Najeriya yanzu muna democracy ko abin da ake ce ma wato mulkin demokradiyya.
Eh, na'am.
Kuma ƙila za mu ce wannan salon mulkin namu irin na America ne. Shin wannan salo naku da yanzu kuke son ya zamanto matasa ɗaya ne ƙila kayan al'amura, shin ina kuka samo shi?
To gaskiya dai tun akwai wani ƙungiya da ake ce ma Young African Leaders Initiative, YALI. Ta kuma tun lokacin Obama shi ya fara influence, shi ya fara fito da wannan ƙungiyar. To kuma daga baya kuma dama ita wannan Not Too Young to Run Bill ɗin nan, shekara 10 kenan aka mana sani inta. An yi ta bi, mun yi ta bi a ƙoƙari. In short ma ba a ma dama aka yi mana ma ko da muka kai ta National Assembly cewa su ce suka yi sun riga sun bayar, ashe sun ma jefar da shi ne. Da muka samu canjin gwamnati yanzu nan muka sake haɓako akan maganar, shine sai aka ba da oda akan duk inda wani takarda take aje a fito da ita. Ma'ana kaga kenan ko dai ba a faɗi suna ba dai an san cewa dai shi mutum ne mai son matasa, kuma mun riga mun gane hakan. To kuma ya ba mu ƙwarin gwiwa inda na ko bai fito ya faɗa mana cewa is our time mu fito ba, yanzu nan za mu fito. Kuma irin wannan abun ya fara ne kawai muna zaune. Mun dai gani dai cewa akwai suka yi jami'a, akwai suka yi makarantu, wasu kuma suka ɗan ayyukan hannu, wasu kuma ma ana ɗaukar su as area boy, sorry to say, na ƙungiyoyi daban-daban a yi zaɓe da su kuma a zo a ƙare, they end in nothing. So muka tsaya in dai har manyan mu za su iya tsaya su ma, ai ba wai fim mu suka yi ba. A Allah ne ke ba su, amma what I mean is determination din. Idan ka ƙudura niyyar cewa yes za ka iya, akwai slogan da ake cewa abin da namiji zai yi mace ta iya wanda ya fi shi in ta samu dama. What a man can do, a man can do it better. So yanzu sai muka tsaya da wannan ƙungiyar da muka gan cewa why not mu haɗo kai, dama akwai other NGOs da ke irin wannan abun. Mu haɗa kai sai mu yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu ma mu miƙe tsaye mu ce lalle mu ma da matasan nan bari a ɗan dama da mu, ko da mun kai ko ina ba dai, at least mu ɗan fara testing in political system of government.
To nan na ji kina haɗin mata, shin zan so in sani shin ƙungiyar taku ta mata ɗaya ce ko dai matasa mata da maza?
A'a, kowa da kowa ne.
To.
Don mu a ƙungiyar mu ma a cikin kundin tsarin mulkin ma muna ma da abu gender equality. Ma mu son wai mace tafi na, a'a, muna son full participation daga both mata da maza.
To wai menene kuka ganin shugabanni ko kuma dattijai sun kasa da ya zamanto kuke son shiga cikin wannan aiki?
Eh, to kasan da dawa idan ƙungiya ta kafu dole dole akwai tana da ma'anoninta. Mu yanzu nan mu muna zo mun san cewa gwamnati tana ƙoƙari. Saboda a ce kula da gari hakan nan a very challengeable country is not easy, amma mu muna son more, muna son a dan ƙara faɗaɗa mana shi in terms of tsaro, asibitocin mu, power supply din mu, and me yake da suna, and gona, noma, harkar noma. Mun san cewa yana ƙoƙari, amma mu muna ganin cewa inda mu ne ma muka sa kai muka ce za mu iya yin abin da ya fi wannan ɗin nan.
To, Ita harkar duniya, kamar ni malamin makaranta ne, na san da cewa akwai abin da aka ce mai experience. Ko me ake so kana buƙata ya zamanto ko dai kana da wannan abin saboda ka same shi yau da gobe, ko kuma aka samu wani shugaba wanda ya kasance shi ya gaje ya ga yau. Ku kuna tasowa, kuma irin yadda muke ganin ku na matasan yanzu, anya kana ganin, kuna ganin za ku iya?
Insha Allah za mu iya. Dama ko da kafa wannan ƙungiyar tamu, an kafa ta ne akan cewa ƙungiya ce mai zaman kanta. Ba mu buƙatar wani taimako ko kuma wani gudunmuwa a tattare da tafiyar da tamu, gudun kan 'yan siyasan yanzu su iya dan amfani da mu a wani da dai ake faɗa. To amma da zo na gani abin, su na gane cewa gaskiya a national ni kaɗai ce musulma, ni kaɗai ce arewa. So kuma sai na ga cewa su kuma a sauran zone ɗinsu sun riga sun yi sazan dama, su abin da suke so kenan aka taɓa wasu a misali. To shi ne sai ni kuma na ce ni kuma zan tafi da shi ta yankin arewa, zan tabbata cewa duk wani babba, duk wani dignitary da ke Najeriya da yankin arewa, za mu so mu kama haɗaka da saboda mu kama samun ingantattun experience akan wannan tafiyar tamu. To shi sa kawai na zo Sokoto, na rubuta kwasi visit letter, na ba ma na ruka aika ma shi mai girma gona, mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin musulmi namu, da kuma saurare da dama ban faɗa ba, saboda abin da ya sa nake so mu haɗa wannan abun, kuma duk na faɗa mana a yankin arewa akan cewa dole dole za mu dama da su don su buɗe mana hanya, su haƙara mana haske akan harkar tamu ta politics. In ba kama za mu yi mu kaɗai ba.
Shin wannan ƙungiya ta ku yaushe aka kafa ta?
An kafa ta 2000 November 2017, November 28th.
To za mu so mu san daga lokacin da aka kafa ta zuwa yau, dami dami kuka yi domin cimma gurorin.
To gaskiya first abu da muka na improvement shine muna operating the whole 36 states gaba ɗaya mu, muna da coordinators, muna kowa da office office ɗin yake a national, muna da su a duk state. Kuma each week muna having youth summit, each 2 3 weeks muna having youth summit, muna encouraging.
Kuna haɗuwa tare da juna.
Eh. Eh, yau muna haɗuwa kuma na state state haka nan su ma za mu yi meeting da yake muna da social platform general na meeting na WhatsApp da kowa da kowa ake haɗu a nan wajen nan. Duk coordinator na 36 state a haɗu a solve magana issue nan fa kaza ne, okay, to ya za a yi shi, sai mu haɗu mu warware shi a nan wajen. To gaskiya so far we've gone far, dan yanzu haka muna so mu second convention din mu, first convention mu February 2018 nan ne muka fita constitution din mu a lokacin bayan mun gama convention din mu. Yanzu muna so mu kafa convention din mu in nan on Saturday insha Allah. Second convention din mu kuma muna da young young presidential aspirants, governors aspirants, senatorial aspirants, member councillors and ciyamomi da su za mu zan tattauna da su hakan nan, mu yi dialogue da su, mu san menene ma'anonin su, inda za a ce a haɗa gwiwa a zaɓe su suka can, menene za su iya mana a rayuwar mu.
Hajiya Rukayya, na ji irin abin da kuke yi tun sanda kun kafa wannan ƙungiya zuwa yanzu. Zan so in tambaye ki ƙalubalen da kuke fuskanta. Kuma dai ba a ce matsayinki kamar yadda kace 'yar arewa daga cikin wato ƙungiyar da ya kasance ta ƙasa ce gaba ɗaya ba.
Ƙalubale gaskiya entirely na tuna. Akwai wani conference da muka je na wani Youth Decide 2019. An yi shi a International Conference Center ne a Abuja sati 2 da suka wuce. To sai da national convener mu da na Not Too Young to Run Bill din na ya zo, da kuma akwai wani ƙungiyar mu kuma guda na Emergence Political Leaders Summit, EPLS, da ta zo, sai take cewa maganan gaskiya in terms of wai shugabanci na Najeriya gaba ɗaya, matasa ba su kai ba. 2019. To a lokacin sai na ga cewa matasan nan gaba kamar su haɗe wannan mutumin na kamar su dake shi. Ni kuma ko sai na kama cewa su ba wai haka ba ne. Ni na so yi magana a lokacin, amma sai ba abin dama yi magana ba. Sai mutum ma sai zuciya kana ya wuce. Sai wannan convener namu na Not Too Young to Run Bill, Samson Itodo, sai ce inda a ce dole dole za mu fuskanci ƙalubale, amma inda a ce matasa za mu haɗe kai, mu yi haƙuri, kila mu je gidan gwamnatin, a so mu gidan gwamnatin tarayya, mu tafi mu yi zanga-zanga akan matasa muna taka rawar gani a cikin duk da ake yi. To me yasa za a iya ba mu kujera guda ba daga national, mu ma gaba sai a dama da mu? Ko me za a yi zama da muna da wakili namu a can saman na matasa gaba ɗaya da wannan abu sai ke nuna mana akan cewa inda za mu samu haka din ma zai fi mana sauƙi. To kuma sai na zo ina gani da a cikin wannan ƙungiyar tamu, sai ke ganin cewa ko na hanga na hango na gani Matasan da ke son shugabanci ɗai banda ma gwamnoni, sun ga cewa sun ma haura 50.
Iyakar ta annan.
Iyakar ta annan. To sai nake ganin cewa to in dai har sun haura 50, kenan ba mu da mahaɗin kai. Kuma wannan babban ƙalubale ne da tattare da mu. Kuma shi sa nake so ma idan muka zo convention mu dama in faɗe shi. Sai na ga cewa to wani a ce abin da wannan convener ne ya faɗa, Samson Itodo, me yasa ba za mu yi haka ɗin ba? Mu haɗe kai sai mu fidda mutum guda. In har zai yiwu. To ne so ne wannan magana sai ga cewa ai kowa ya ƙone kawai, kowa dai shi dai tafi ne kawai. To kaga babban ƙalubale ne ba kaɗan ba. Amma kuma babban ƙalubale na har dai kan arewacin Najeriya. Su 'yan kuɗin nan gani suke yi kamar ai mu ne muka kawo kashe-kashen ga na Fulani, na Boko Haram, na dai sassacen adoption ɗin da aka yi na yara, da duk wani dai abu da zai kawo tashin hankali dai muka yi ne. To ma'ana bisa wani ba su ba mu zaɓe kenan. Sai dai babban ƙalubale da muke facing kenan, kuma suna nan muna kan cewa mu musulunci, mu wannan, mu wannan. To gaskiya wannan tafiyar tamu tana da ƙalubale babban sosai a gaban mu, har dai ta fannin mu na arewacin Najeriya. In ba da ma suna ganin cewa dai alhamdulillah dai ba a yi da dama ba da arewa ba gaskiya. To abin da nake jin daɗi kenan, shi yasa in aka kawo magana muna da abubuwan da za mu kare da mun san cewa bai dangance mu ba. Amma kan ƙalubale kan akwai shi sosai. Amma kuma muna sa ran insha Allahu za mu so mu gyara wannan ƙalubalen.
To, masu kallon mu, bari mu ɗan kewaya kamar yadda muka saba. Yau abin da za mu tambayi ɗan arewa, har dai ba a ce matasa ba, shin wai a ganin su wace rawa matasa ya kamata su taka, tun ma dai ba a ce a zaɓen da ke zuwa na shekara ta 2019 ba?
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Da matasan Najeriya yanzu kawai an maishe su 'yan anshin shata ko 'yan koren siyasa. Za a rinka maimakon a yi unhwani da iliminsu, sai a rinka unhwani da su ana banga siyasa, a cima wani mutunci, a cima wani mutunci, wanda yake gaba ɗaya wannan abin bai dace ba.
Eh, matasa na taka rawa, amma suna akwai illa wadda ta shigo su. Illa nawa ta shigo su ita saboda rashin aikin yi, an bar matasa babu aikin yi. Daga nan na sai ka iske sun shiga hali wanda bai dace ba.
Su ma su taka su fito takara yanda su ma za a dama ruwan gani da su. Su babbarin manyan nan suna amfani da su. Don tsahina za ka ga wani ya yi kamar shekara 60, 65 yana mulki. Don menene ba za a ba youth su ma su fito ba?
To a gaskiya matasa rawar da suke takawa a arewacin Najeriya ba wata rawa ce ta a zo a gani ba. Domin rawa ce kawai wadda suke zama kamar 'yan banga su 'yan siyasa ɗin. Sannan suna amfani da su domin a ci ma wasu mutunci, kila a kai ma wani hari ko kuma a ci zarafin wani ɗan siyasa domin a biya wata buƙata.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
To, madalla. Hajiya Ruƙayya ne, kafin ma dai a je can, zan so in tambaye ki matsayinki na matashiya kuma 'yar arewacin Najeriya. Shin ke gamsu da irin wato rawar da matasa ke taka a wajen ci gaban arewacin Najeriya?
Gaskiya na gamsu sosai. Saboda ni na san cewa ba a dama ba da matasa ba a koma ina ne. Matasa da mu ne da gishirin dai zamantakewa, ko in ce na society, ko in ce na nation entirely. Sorry.
A ci gaba, ci gaba.
Na nation gaba ɗaya. So matasa dai ko wajen siyasa kaɗai muna taka rawar gani sosai. Mu za mu kasa mu tsare in har muka ce wannan muke yi. To sai mun ga insha Allah sai da Allah ya bashi ya kai. Za mu kasa mu tsare, muna taka rawa da kyau mu gani fannin siyasa. Wasu sa yanzu muka taso da ƙwarin gwiwa mu akan mu ma, to tunda fa abun nan ana yin shi kowa yayi, mu ma bari mu ɗanɗana mu gani, kuma insha Allah za mu kai labari, ko ba mu kai ko ina ba gaba ɗaya, a hankali a hankali. Ai kowa daga wani waje ya fara a rayuwarsa. Za a waye gari ma nan gaba ma a matasan ne ko ina ne kawai.
Shin wai kuna kasa ku tsare a ƙashin abin da kun kai da shi ko a ƙashin abin da ɗan siyasa ya baku?
A'a, gaskiya ai ka san wani bi da dole in kawo politics yanzu fully. Da gaskiya muna, ko in ce wasu matasan suna yin abu ne akan son zuciyarsu. Ma'ana za su iya yin abu akan komai, ko kuɗi ko abinci ko wani abu. Amma yanzu muka wani irin kaki Na yanzu da kalubalen da ke nan, dole dole ma ba da abincin, babu abincin, da kuɗin, babu kuɗin, dole dole mu tsaya mu yi kan mu adalci, mu tsaya mu tsaya mu kasa, mu tsare, mu tabbata cewa in dai har muna yin shi, mun san cewa mutum adali ne, wannan mutum ya kawo mana ci gaba a rayuwar mu, a entirely ƙasar mu gaba ɗaya, da kuma dai in terms of maybe health, maybe lafiya, kiwo, lafiya, power supply da sauransu haka nan, sai mu yi shi irrespective of maybe a ce kuɗinsa ko wani abin shi. In dai kawai idan muka yi daga muka ce eh, shi za a yi, shi za a yi. Yanzu yanayin da muke ciki kenan, ba wai yanayin kuɗi ba gaskiya.
To amma inda aka fito da duk irin siyasar da aka yi, abinda ake gani su matasa ana amfani da su, a ba su kuɗi, a ba su kayan maye, su je su yi faɗa da sauransu. Kuma kusan iyaka abin da ake miki gani ya canza ga wannan lokaci zuwa yanzu. Wane tabbaci gare ka cewa wannan abu ya canza?
Gaskiya idan muka je orientation haka nan, muna faɗa ku karɓa kuɗi ku ci abinci, amma kuma ku tabbata cewa duk abin da kuka dangwala kuka zaɓa ya riga ya yi, ya tabbata kenan. So idan ka tafi zaɓe, bayan ka ci abinci, ka sha ruwa, ka yi abin da za ka yi, duk abin da kake so, duk party kake so ka danna hannunka a kai, kana yi ma rayuwarka ne da kuma entirely Nigeria, ba mutum guda ba. So yanzu nan is matter of determination. Mu muna cewa su fa ku ci abincin ku, ci kuɗin ku, ba komai, amma dai idan kuka kai zaɓe, ku zaɓi abin da kuka aminta da shi, ku san cewa zai amfane ku.
To amma kina ganin anya haka ne yayi mutum a ce ci kuɗinka, kuma ka san da cewa kila akwai matsala, alƙawali da aka yi da kai da sauransu, ka tasowa an ka to zaɓe kuma ka abin ga, anya wannan layin ya zama daidai?
To ai in terms of idan haka ne, ai mu ma masu ai yan siyasa ma suna failing din mu. Ana alƙawari ba a cikawa. Ai yawan na sha faɗan cewa tun da yana ma dai duk wani siyasa da yanzu dai sai yana amfana ne da matasa ya zubar da su da baya. Wani ma zai mai wahala sai a sassa da shi ya mai tabbata cewa in taimaka. Yana ganin ka gobe ma zaka daga mai glass ne, irin baka da ko lokacin sa. Ka gane, ma'ana kenan an amfana ka an zubar da kai. To dan dai yanzu ma mu ma matasa mun hasu akan cewa mu ma haka nan za mu masa ai ba mugun abu ne. The way they have been using us, aka yi amfani da mu wancan karan, mu ma yanzu in muka ai ba laifi ba ne.
To wato dai abin da ke son ki ce, kusan waɗanda irin ƙungiyoyi da kuka yi, kila kun haɗa shi kun yi shi saboda kuma ku yi kasuwanci, ku bi 'yan siyasa su ba ku, ku kashe kuɗi da baya ku yi abin da kun ga dama.
A'a, mu da irin wannan ƙungiyar tamu wagga da ƙungiya kan gaskiya ba abu haka nan. Mu kawai dai ƙungiyar mu internally abin da ya kunsa shine kawai transparency.
To ina transparency? Kun ce matashi ya je ya bi duk wanda za shi bi, ya anshi kuɗin da zai ansa, amma an ka to wurin zaɓe ya kauce.
Abin da ya sa na ce maka haka nan.
To.
Idan muka tafi wajen orientation, wajen sensitization program, sai su ce mana ina kuɗi. Ka gane, mu muna nan cewa just purity, kawai transparency ne. Kawai da in kun ka tafi zaɓen abu ku yi, sai suna kawai nuna mana mutanen sai suna mana wanda ka ba mu kuɗi kuma ha kan mu yi masu. Ai wannan yanzu amma ba shinkafa ba mu yi. To irin wannan abubuwan sai muka ce to the best thing, ai dama ne kana mu'amala da mutane, you have to zaka kai kanka ƙasa da daidai da ilimin su. Ka gane? Ai yanzu mutum mai ilimi sosai ba ka gaya masa haka ka bashi kuɗi, wani ma zai iya ma wanda san ɗan cikin shi wala zai iya ma insulting ɗinka ma, kuma ya tsibira ya insulting ɗinka. To amma idan ka tafi irin wajajen nan, zaka koma ne ka zama kamar hankalinka ɗaya da nasu. Sai a tafi kawai in suka ce muka yi magana, su ce a'a, su ba su yi aikin banza ba. Ka gane? Sai mu ce a to ku asu kuɗin kuma na ku ci, in kuka ci sai ku dangwala abin da kuke so ku dangwala, shi ne na wuce wajen ko.
To Hajiya dai ga alamun kuna da aiki ga baya. Saboda ina ganin a idan ya kasance dai ko tsakaninku ba za ku iya faɗa musu gaskiya cewa abubuwan nan da 'yan siyasa ka samowa na haram na kuma ba hanyar dace ba, ku bas su da abinsu, ku zo ku yi abin da ya dace. Idan ba za ku yi haka ba, ya za ku iya yin abubuwan da kuka so kuma ku zaɓi wanda an da gaskiya da sauransu? Don wanda an da gaskiya ko kuɗin ba shi da.
To yanzu a misali in maka, kowa da yake akwai abu da ake cewa individual differences. Kowa da nashi. In yau ni na aminta, na ce eh zan yi. To Mr. A, ni Mr. A na aminta, Mr. B ba zai aminta ba. To kuma zai kai kakin ko da kin sa alhamdulillah siyasa yanzu nan dai kowa idan shi ya buɗe, ya san me ya san wanda bai yi, tunda an san inda aka baro da ta can, kuma ba a fata a koma irin da aka baro. To yanzu nan in yanzu ni na kafi na ce ai abun nan zan yi tsakanin da Allah ne. To in shi ke gaya maka akwai individual difference, akwai wanda duk yadda kai masu bayani, duk yadda ka haɗa ƙasa zama kai masu, babu yadda za a yi su iya gamsuwa da hakan nan, dan su abun ta riga ta gina su, ta huda su, ta nan suka samu su ci, nan suka samu su sha, kuma wasu za su ci kuɗin. Ai ko kafin mu kawo orientation idan za su faci kuɗin wani ba su dangwalawa, ai ana haka nan. To shi yasa suka kawo mana irin wannan ƙalubalen, a'a ya za mu ci masa kayan, to idan kuma kaza ne fa mu ce to Ku karɓa, ba mu hana ku karɓa ba, mu ce muku dole ku karɓa, na ma maganin ku.
Amma ba shi a Amma ba shi a To yanzu ni zan so in yi kira in akwai matasa masu kallon mu yanzu.
Amma it's optional. Ba a'a, ba shi gaskiya.
Shin menene shawarar za ku ba su ta ƙwarai wadda kai shi mu ganga? Game da yadda ya kamata su yi, misali a samu irin 'yan siyasa da kuke buƙata, me a shawarar ki gare su?
Shawara ta gare su shine gaskiya su yi ƙoƙari, abin da kake so ka tabbata ka tsaya kan abin da kake so. Saboda ba mai tanƙura sun ce dole sai sun yi haka nan. To amma ni dai abin da sa muka yi ƙoƙari muka kafa wannan ƙungiyar shine dama muna so mu yi limiting unemployment in one way or the other, kuma dai muna son mu
To ba ko wato ko rage rashin aikin yi ko?
Eh, rashin aikin yi, kuma muna son mu sa ma matasa irin su bacci, in ma bacci suke yi, su tashi.
To ta wace hanya ne za ku rage aikin yi, rashin aikin yi ta wannan ƙungiya?
Yawwa, masha Allah. Ƙungiyar nan tamu da muka kafa ta, muna so in ta samu wuri sosai ta zauna. Muna so mu iba mutane aiki. Mu kama ba su kuɗi, muna biyan su.
Ta wace hanya za su yi muku?
Kuma akwai Akwai mobilizing mutane. Kuma apart from that, muna da NGOs da muke affiliating to them.
Wa zai ba ku kuɗi?
Fundraising muke yi first duk akwai tukun ban san ko idan ka duba cikin constitution ɗin mu, muna yin duk wata muna donations, kuma duk sati muna yi, it depends on. So idan muna donations ɗin, idan abu ya taso da za a yi cikin asusun da muke ɗauka mu abu da za mu yi. Kuma yanzu haka da muke zaune nan, ƙungiyoyi na zuwa suna partnering da mu, suna sa hannu, muna dan dai su ma sun ga cewa dai matasan nan lalle kan mun ɗauko zuci, mun ɗauko niyya, da gaske muke ciki, suna saka mana hannu mu partnering da su, mu tabbata cewa ko ba duka da wai an dai kai da ake so.
To, masu kallon sauraron mu, yau da kun ji a mun tattauna. Yau mun yi ƙoƙarin tattauna ne akan tasirin matasa ga zaɓen shugabannin siyasa a shekara ta 2019, inda kuma muka samu wato bakuncin Hajiya Rukaya Muhammad, wanda kuma ita ce mataimakiyar shugaba ta wato ƙungiyar da ake ce ma Youth for Efficient Leadership Initiative, ko kuma abin da fassara da Hausa akan matasa masu hankoron samun ingantaccen shugabanci a Najeriya. Hajiya Rukaya, muna miki godiya bisa ga damar da muka samu tare ke muka tattauna.
Kwarai ƙwarai. Zan sake a sake ba zan so a sake ka jawo a sake mati na nan gaba kuma in zo in sake. Ba idan mun sake bunƙasa sosai sosai, ana kiran YALI so ɗaya ko ina ta ansa a sanin da zaman matasa a cikin Nigeria entirely.
To, masha Allah, muna godiya. Masu kallon sauraron mu, nan muka zo ƙarshen wannan hira ta yau wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Mu haɗu da ku wani sati inda kuma za mu diba wata matsala ta ci gaba ko kuma akasin haka, domin koyaushe dai manufarmu ita ce ya za a yi arewacin Najeriya ya samu ci gaba. Na gode.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.